Assalamu alaikum masoyana. Sunana Hajara Isa.
Sunana Nura MC Khan.
Sunana Hajiya Ummu Salma Inuwa Fulani.
Sunana Al'amin Ciroma.
Shin kana buƙatar data mai rahusa? Shin kina buƙatar data mai sauƙi? To ina mai gabatar muku da
Haza Habu Data.
Duk lokacin da nake so in tura saƙo zuwa ga ɗimbin masoyana, nakan yi amfani da Haza Habu Data.
Haza Habu Data, data ne wanda yake da inganci da ƙarko.
Cikin sauƙi za ki iya sauke shi a manhajar Play Store ko Apple Store.
Don haka ku yi amfani da datar Haza Abu Data domin tana da inganci.
Za ka iya samun sa cikin sauƙi da rahusa.
Babu gargada sai ragadada.
Siyan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Eh, ina ji. Ba damuwa, motoci uku ne kawai a ƙasa amma.
Zo gani na ce maka.
Kai! Kamal ne. Kan uba. Kai. Wallahi kamar ɗan masu kuɗin gaske. Kai.
Da Allah fakejin ne. Wannan mota Alhaji Suleiman ce. Kuma daga gani mutumin nan shi ke ɗaure mai gindi wallahi.
Confirm. To amma kai kana ganin mutumin nan ko shi ya tsaya mai ko ba shi ya tsaya mai ba. Ya san ta yadda yake fitar da irin wannan latest latest. Abin nan nashi gaba gaba yake yi.
Munafukai. Ai da gani tun da na hango kuna san gulma ta kuke, duk da aka yi magana ta kuke yi.
A'a oga.
A'a. Kalla Kamal. Gaskiya tsakani da Allah 'yan maganganu muke yi da ba za mu iya maimaita a gaban ka ba.
Kamar na me?
Yawa ko ba haka ba, dan shige da mutum da muka kana yi da motoci da manyan kaya. To shine ba mu gane ba, muke so ka fito da mu daga cikin duhu don mu gane kan mu zo a zo a ram da mu ogam yana ta.
To in banda abunku, wannan kayan da kuke gani ya muku kama da na mai guga? Irin wannan suturar da nake sawa yanzu ko gaban shugaban ƙasa ne, ba kayan da nake sawa yanzu wanda ba za ka je gaban shi da su ba.
Mu wannan suturar daga gani ba daga gurin samin mai guga kake an so ta ba, don wannan tafi ƙarfin kayan wajen samin mai guga.
To okay, na gane. Dan haka ku zo ku ji. Ku zo ku ji, ai wani sirri ne da zan gaya muku. Kuna ji? Abin da nake so ku gane. Dan kutumar uba shehu. Wannan kaɗan kenan wallahi. Duk wani munafiki da ɗan sa ido abin da ya kamata a riƙa masa kenan. Kuma kaɗan ku gani. Bari in kwaɓe kuma mu zo mota huɗu yau sai kun gyara su don ƙwarku.
Sannu da zuwa.
Idan zan ba da labari, zan bayyana cewa Suhana ta tare ni da murya mai daɗi, amma bata haɗa da murmushi ba.
Ka cika zolaya.
A wurin wasu ban iya ba, amma na tabbatar a wurinki zan amsa tun da kin kira ni da hakan. Mu je?
Ina?
Wurin da na daɗe ina taimaki alƙawarin cewa zan bayyana miki irin soyayyar da take cikin zuciya na game da ke.
Gimbiya, bari in buɗe maki ƙofar nan ko? Yawwa, sauka a hankali. Masha Allah. Bari in ɗauko miki kayan da muka sayya ko?
Suhana, yanzu za ki iya bani labarin abin da zai gamsar da ni? Abin da zai cire ni daga zarginki, daga mai tuhuma da ƙazafi?
Ba abin da kake tunani ba.
Ok, explain, zan fahimta.
Ba za ka fahimta ba.
I say explain.
Kar ka ƙara mata tsawa. Kai ba ubanta ba ne. Baka kai matsayin haka ba.
Malam ɗan dakata. Tunda na zo nan wurin ba ambace ka ba. Amma na lura kamar kana jin daɗin sa'in sa da ni ko?
Mace ce. Ya zama dole mu riƙa daraja mata. Idan har baka da ƙanwa mace, to wani ka kai manzalin da za ka yi yaya mace. Idan har baka da ma yaya mace, ai mahaifiyarka mace ce. Sannan a cikin danginku akwai 'ya'ya mata. Idan har abin da kake ƙoƙarin yi mata aka yi ma 'yar uwarka, za ka ji daɗi?
Da ke nake magana.
Abdul, is enough, please.
Ni kike dakatarwa?
Ina faɗa maka abin da zai amfane ka ne, abin da ya dace. Ba za mu iya fahimtar juna a yanzu ba. Kawai ka wuce, ka samu lokaci ka zo ka bani damar fahimtar da kai.
Idan kika kuskura kika tafi, ina fargaban kamar kin kore ni ne.
Ba ni da yadda zan yi idan haka ka zaɓa.
Yanzu kina da ƙwarin gwiwa da za ki iya gaya min haka? Idan kika tafi, kamar kin kore ni a rayuwanki ne.
Kinga, gimbiyata, tsaki karɓi kayan nan. Kada ki yadda ya ɓata miki rai, kin ji? Ungo. Kuɗi, Abdallah, kamar yadda na gaya maka a baya, kuɗi su ne abokanan tarayya. Kana ɗauka wasa ne ko?
Inda dan kuɗi ne, ka je ka bincika ka ji ko ni waye. Kai da na san asalinka, na san ko kai waye. Ina maganan kuɗi ake yi, da tuntuni na daɗe da sace zuciyar Suhana. So ba na so in saye ta ne da kuɗi. Ina so ta so ni ne tsakani har ga Allah.
Ina son ka sani, ka yi kuskure. Da ka sani ka yi amfani da wannan damar lokacin tana hannunka. Gashi yanzu ka yi sakaci, na ƙwace maka ita. Ka yi haƙuri.
Abdullahi.
Na'am Umma.
Lafiya za ka faɗo haka guri babu sallama?
Ki yi haƙuri Umma.
Ba haƙurinka nake so ba. So nake ka fahimtar da ni meye dalilin da za ka shigo guri babu sallama alhalin ka san muhimmancinta.
Ina cikin damuwa Umma.
Na gani a fuskarka. Me yake faruwa?
Akan maganan yarinyar nan da na taɓa sanar da ku cewa za ku je gidansu a yi magana.
Tatsuniyar gizo. Yanzu a iya irin shekarunka duk maza haka kuke? Ba ka da wani tunani ne? Ba ka da abin da ya dame ka yanzu na tunanin future a rayuwanka? Sai ka bari mace ta sa ka damuwar da har za ka mance da wani abu mai muhimmanci? Haba.
Kowane abu yana zuwa ne a daidai lokacin da ya dace ya zo. Saboda haka ya rage wa mutum da ya yi amfani da shi a daidai lokacin da ya dace ko kuma a lokacin da bai dace ba.
Ban fahimce ka ba.
Ya kamata ki fahimce ni cewa amfanin ₦10 to ta ₦10 ce. Matuƙar ka sa ₦5 to tabbas ba za ta biya buƙata ba.
Haka ne.
Saboda haka ni ban ga wani abu na rashin dacewa da yaron nan yake so ya yi ba. Saboda haka ni ina goyon bayansa 100%.
Goyon bayansa gaba ɗaya?
A'a, ni kaina bana goyon bayan kaina 100%. Ballantana a ce yaro. Amma dai ina goyon bayan abin da zai yi, musamman aure.
Sai ya gaya maka damuwar da yake da ita akan maganar auren.
Abdullahi.
Na'am baba.
Faɗa min in ji, ina sauraron ka.
Suhana, kin zo kin aje ni tun ɗazu kuma kin yi shiru. Na sani duk lokacin da kika yi kira ni irin wannan zaman akwai magana. Menene ke tafa da ke?
Eh yaya, gaskiya akwai magana.
To ina jin ki, sanar da ni.
Duk wanda na kawo maka na ce shi nake so, zaka aura mu?
Abokina ɗan zo mana.
Kuɗin ku 15,000. A'a, decline.
Fara dai gwada.
Kai, har yanzu fa decline. Anya ba daga katinka ba ne?
Lafiyar shi kalau, da shi nake amfani yayi.
Haka ake ta samun matsalolin nan kwana biyu. Kai, yanzu ya zami? Ina ganin mu je daga waje, akwai masu POS. Ma iya cirewa a can. Wallahi, wallahi sai kun biya ni kuɗin abinci na, babu inda za ku je daga nan.
Amma ai kaga ba laifina ba ne ai.
Oke, laifina ne kenan da na baku abinci kuka ci ba tare da kun biya ni hakkina ba.
Laifinku ne dukanku da ba ku yi amfani da account da kuma POS ɗin Moniepoint ba.
Moniepoint?
Kwarai da gaske, Moniepoint.
Moniepoint ne ma'ajiyar da baka da haufi wurin hada-hadar kuɗi na yau da kullum. Saboda haka ina 'yan kasuwa, ina masu sana'ar POS, ina ma'aikata, ina masu sana'ar hannu da kuma 'yan makaranta.
Domin harka ta cinikayya da harkoki na yau da kullum na kuɗi, ku yi amfani da ma'ajiyar Moniepoint domin samun natsuwa da kwanciyar hankali.
Office number 60, first floor, opposite Anthony Mati Secondary School, Gama Gira Road, after roundabout Kasuwan Bacci, Tudun Wada, Kaduna South, Kaduna State. Or contact us on 080 22 76 63 41.